أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل الثاني عشر.
الفصل الثاني عشر، فصل نقوم شابيو.
الأحاديث الواردة في النهي عن تفضيله صلى الله عليه وسلم.
A cikin hadisai waɗanda suka zo akan hani daga fifita shi sallallahu alaihi wa sallama.
فإن قلت إذا فإن قلت إذا تقرر من دليل القرآن وصحيح الآثار وإجماع الأمة كونه أكرم البشر وأفضل الأنبياء.
Qulta. Fa in qulta, idan ka ce ya kai dan uwa, idza taqarrara min dalilin qur'ani, in dai abin da aka ambata ya inganta daga dalilai na alqur'ani, wa sahihil akhbari, da ingantattun hadisai, wa ijma'il ummati, da ijma'in al'umma, kaunuhu akramal bashari, cewa annabi shine mafi girman dan adam, wa afdalal anbiya'i, kuma shine mafi girma ma a cikin annabawa.
فما معنى الأحاديث الواردة بنهيه عن التفضيل؟
To menene ma'anar hadisan da suka zo waɗanda suka yi hani daga fifita annabi akan saura? Me yasa wa'yancan hadisan, me matsayinsu? Hadisin da za sallama yake faɗa za mu ji su yadda salatu fadluni ala Yunus bin Matta, kada a fifita ni akan annabi Yunus dan Matta. To wai ina ma'anar irin wa'annan hadisan?
كقوله فيما حدثناه الأسدي.
Kamar abin da aka rawaito ko daga hadisin nan na Asadiyu.
قال.
Ya ce.
قال حدثنا السمرقندي. قال حدثنا الفارسي. قال حدثنا الكليدي. قال حدثنا ابن سفيان. قال حدثنا مسلم. قال حدثنا محمد بن مثنى. قال حدثنا محمد جعفر.
بن جعفر.
حدثنا شعبة عن قتادة. سمعت أبا العالية يقول.
Ya ce na ji Abal Aliya yana cewa.
حدثني ابن عم نبيكم صلى الله عليه وسلم.
Dan amman annabin nan naku, yana nufin Abdullahi dan Abbasin, ya zantar da mu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma ya karɓa daga annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa.
ما ينبغي لعبد أن يقول أنا خير من يونس بن متى.
Bai dace ba ga ɗaya a cikin mutane ya riƙa cewa na fa annabi Yunusa ɗan Matta. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi.
وفي غير هذا الطريق.
Ya zo a wani hadisin daga Abi Huraira, Allah ya kare ya gare shi, yana cewa.
يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ma'ana yana nufin fa manzo Allah sallama ne ya ce.
ما ينبغي لعبد.
Bai dace ba ga bawa ya ce ni na fi Yunusa ɗan Matta. Waye Yunusa ɗan Matta? Shine annabi Yunusa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Shi Matta din sunan ma'aifiyarsa ne, kuma annabawa biyu daga cikin annabawan Allah su ake danganta su da sunan mahaifiyarsu. Ita ne Matta mahaifiya ce ga annabi Yunusa, kamar kuma shi annabi Isa ana ce masa ɗan Maryam, saboda ita kaɗai ta haife shi ba tare da uba ba. To shi annabi Yunusa yana da mahaifi, yana da mahaifiya, amma ya fi shura da sunan mahaifiyarsa akan sunan wato ainihin mahaifin nasa. Shi ko annabi Isa dama ba ma shi da mahaifin, sai dai mahaifiya.
الحديث.
Ya ce karanta wannan hadisin har zuwa ƙarshe.
وفي حديث أبي هريرة في اليهود الذي قال.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Huraira dangane da kissan ta wani Bayahude, allazi kala, wanda yake cewa.
والذي اصطفى موسى على البشر.
Na rantse da wanda ya fifita annabi Musa a cikin mutane.
فلطمه رجل
Kaga aya yana nufin har kowa da kowa ke. Annabi Musa ya fi kowa da kowa a cikin mutane.
فلطمه رجل من الأنصار.
Ai ɗaya daga cikin mutanen Madina yana jin haka sai ya ɗauki hannu ya kwantsa masa baki. Kai, annabi yana cikin mu zaka ce wani annabi Musa Ba wanda ya kai Annabi Musa, sai gwantsa masa mari.
وقال: تقول ذلك ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا.
Sai ya ce: A zuhuri na ya ce, kai yanzu za ka faɗi wannan ga annabi yana raye a cikin ka zo ka rantse da Allah da ya zaɓi Annabi Musa akan kowa har annabin mu ya ji shi magana ba ta ba, sai gwalla masa mari. Ka ji yadda su suke son annabi.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال:
Wannan ƙariya da ta faru, sai labari ya isa wajen annabi, sai annabi ya ce:
لا تفضلوا بين الأنبياء.
Kar ku dinga fifitawa tsakanin annabawa, kar ku dinga haka.
وفي رواية:
A wata ruwaya kuma annabi cewa yayi:
لا تخيروني عن موسى على موسى.
Kar ku ce za ku fifita ni akan Annabi Musa, kar ku ce za ku yi haka.
فذكر الحديث.
Sai ya faɗi hadisin har ƙarshen sa.
ولا أقول إن أحدا أفضل
Wa fihi a cikin ruwayar wannan hadisin annabi yake cewa:
ولا أقول إن أحدا أفضل من يونس بن متى.
Ni fa ba zan ce akwai wanda ya fi Yunusa ɗan Matta ba, ni ba zan faɗa haka ba.
وعن أبي هريرة.
Kaga hadisai biyu kenan. Haka nan ya zo a hadisin nan na Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
من قال أنا خير من يونس بن متى فقد كذب.
Wanda duk ya ce ni na fi annabi Yunusa ɗan Matta, hakika ya faɗi magana da ba daidai ba.
وعن ابن مسعود.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'udin.
لا يقولن أحدكم أنا خير من يونس بن متى.
Kada ɗayan ku ya ce ni ɗin nan na fi Yunusa ɗan Matta.
وفي حديث الآخر.
Ya zo a cikin wani hadisi kuma.
رجل.
Wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da shi: Ya khairal bariyati, ya fiyayyen halittu kaf ɗinsu.
قال: يا خير البرية. فقال:
Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi: Ai wannan matsayin na Annabi Ibrahim, na Annabi Ibrahim.
ذلك إبراهيم. فاعلم.
To dan uwa masoyin annabi, ka sani.
أن للعلماء في هذه الأحاديث تأويلات.
Waɗannan hadisan da kaji an karanto guda uku wanda manzo sallama ya ce ka fifita shi akan wani annabi, to malamai sun kalle su ta fuskoki guda uku. Malamai sun kalli hadisan ta fuskoki guda uku. Za ka tsaya ka ji fassarar da ake musu, ba wai fassarar da ka gani a irin saninka da larabci ba. A'a, ya malamai suka fassara waɗannan hadisan.
أحدها.
Ka san dai duk ƙarfin hadisi, duk ƙarfin hadisi bai kai ayar Qur'ani ba, domin ita ayar Qur'ani mutawatira ce, ba ta cika mutawatira ma sai ta shige waɗansu fagage da abin da ake kira alƙur'ani, sannan ta tabbata cewa ayar Qur'ani ce. Dole ne sai an samu wasu ƙa'idodi da za a ce a aya ta tabbata aya, kuma a kira wannan abun alƙur'ani. Malaman tauhidi, a malaman tafsiri da malaman usulul fiqh duk sun yi bayani akan irin waɗannan abubuwa. Ba abin da za a ce wasu alƙur'ani ne sai ya kai ga waɗannan matsayi. Domin an ce alƙur'ani ne, ba wani constitution ko da story ko wata magana da za ta ture wannan magana, babu ita. Shikenan, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa tilkar rusulu ne. Kafin a je ko ina sai ga ayar Qur'ani ta zama wata tumba. Allah ya ce ka ga manzanni, na daga wasu, na fifita wasu akan wasu. Ai an fahimta. To amma tun da dai an ce hadisai ne ko ga su sun zo a cikin ruwayoyi na littattafai ingantattu da waɗanda suka rawaito su, malamai ba za su yi watsi da su ba, sai a karanta su ta yadda ilimi kuma zai bayyana a cikin su. Amma dai ka riƙe waccan aya, Allah tuni ya fifita annabawa akan wasu annabawa. Sai malamai suka ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din din, ba'din din yana nufin manzon Allah gaba ɗayan su. In ka haɗe, ka tare, ka cure su duka annabawa da manzanni, annabi shi kaɗai ya fi su. Muntahal fadli fil awalimi jama'a, muntahal fadli kenan, ƙarshen ƙololuwar tikewa fil awalimi a duk abin da ba Allah ba, jama'a gaba ɗayan ka cure, to huwa shi ne.
Muntaha al-fadl sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarka. Amin. To amma dai ga yadda malamai suka kalli hadisan ko suka yi alƙali ya kawo mana bayanan a cikin su. Dan karo ma ya ji kana yaban annabi ce ai ka fifita annabi, bayan ko annabi ya ce ka a fifita shi ko to bara ka ci.
أحدها.
Hanya ta farko.
أن نهيه عن التفضيل كان قبل أن يعلم أنه سيد ولد آدم.
Abinda ya faru sadda annabi ya ce kar a fifita shi kan annabi Yunus dan Matta, to dalili na farko da za a baka, annabi ya faɗa kafin a sanar da shi cewa shine sayyidu walad Adam. Ka ji wata amsa? Akwai hadisan ya faɗa, daga baya kuma sai aka sanar da shi a kai shugaba ne a cikin duk abin da ba Allah ba. Kaga ai wannan sanin ya zo daga bayan wancan abin da manzo Allah ya faɗa.
فنهى عن التفضيل إذ يحتاج إلى توقيف.
Fa nahyu an tabdili, dan haka ka zo yanzu a ce za a yi magana kada a fifita annaba kan sauran annabawa, yana buƙatuwa zuwa tsaya a yi nazari, saboda dai ta yiwu annabi ya faɗa kafin ya san wannan matsayin ne. Wa anna man faddala bila ilmin faqad kazaba, domin duk wanda ya fifita wani akan sa ba tare da sani ba, to ya faɗi magana da ba daidai ba. Shi yasa sai annabi ya ce to ku fifita da akan Yunus dan Matta, sai ko daga baya ka ce a ba Yunus dan Matta ba, duk halitta Allah ma ka fi su.
وكذلك قوله.
To haka ma za ka fassara wannan faɗin na manzo Allah.
لا أقول إن أحدا أفضل منه.
Da ya ce ba zan ce akwai wanda ya fi shi ba.
لا يقتضي تفضيله هو.
Ba wai yana nufin fifita manzo Allah ne akan annabi Yunus ba.
وإنما هو في الظاهر كف عن التفضيل.
Kaffan an tabdili, a zahiri annabi yana nuna cewa a daina wannan magana, ba ta ita ake yi ba. Su yanzu ake ma su gane su yadda da annabi. Ko kuma yanzu kun zo kuna ɗaga musu annabi, suna so su ga kaskancin annabi Isa Musa tare da su. A to ku daina wannan magana, su ma yadda da Allah wanda muke kira da shi, wanda annabi Musa ya zo da shi ya yi magana a kansa. In sun yadda a cikin sanin da suka yi wa Allah suka fahimta, to za su gano girman annabi. Duk tauhidin da bai gano girman annabi ba shirka ce. In dai babu annabi a cikinsa to shirka ce. To wannan ta fuska ta farko kenan. Ta yi wa Annabi sallama bai kafin ya sani ne ya faɗi wancan, daga baya kuma aka sanar da shi, kaga magana ta kare. Fuska ta biyu.
الوجه الثاني.
Fuska ta biyu.
أنه قاله صلى الله عليه وسلم على طريق التواضع.
Cewa annabi ya ce kar ku fifita na kan annabi Musa dan Matta, ya faɗa ka ta hanyar kaskantar da kai. Kamar yanzu ne za a ga kasitaccen malami da alarma aka maka lawai amma ne mutum almajiri ne, almajiri ne, almajiri ne, ko ba a yi ana ta girmama shi cewa malami ya kai ya kai, cewa ne mutum almajiri ne, almajiri ne, aka maka lawai almajiri ne. To wannan kaga bambanci, wato tawalu ne. To ta yiwu annabi da aka faɗa haka sai ya tawalu cewa shi bai kai ma matsayin annabi Yunus ba.
ونفي التكبر والعجب.
Sannan ya kore girman kai da jiji da kai wanda dama Allah bai halicce su a cikin annabi ba. To yayi ne haka dan ya kore irin wannan a cikin sahabbansa da al'ummar da za ta zo daga baya.
وهذا لا يسلم من الاعتراض.
Alƙali ce duk da dai wannan wasu ba za su ba wannan magana ba za ta kuɓuta daga bujirce-bujircen mutane ba. Wasu za su ce a ba haka ba ne, wacce hujja da muka faɗa ta farko ta fi. Amma dai ko yaya annabi an san shi da tawalu, an san shi da kaskantar da kai, sallallahu alaihi wasallam.
الوجه الثالث.
Fuska ta uku.
ألا يفضل بينهم تفضيلا يؤدي إلى تنقص بعضهم أو
Wata na farko, abu na uku da za a fassara waɗancan hadisan, manzo Allah sallama ya hana a fifita shi akan annabi Musa dan Matta ne saboda kada a ba da dama wasu su riƙa fifita manzan Allah akan annabawa, fifita wadda za ta bayu wani ya dinga ganin kaskanci da wulakantar annabawa. Ai an fahimta? Kada za ka fifita manzan Allah ko ka dinga kaskanta darajar sauran annabawa. To irin wannan ne manzo Allah ya ce to kan ma yasa sai manzo Allah ya ce kar ku fifita ni irin fifitawar da za ta bayu zuwa kaskanta wani annabi a kaina. To sai annabi ya hani ga wannan. Kamar yadda yanzu za ka ji wasu Mutum yana cewa ya tattake su, ya mutsutsuke su, ya ko wai annabi ake faɗa wai ya tattake annabawa, ya mutsutsuke annabawa, ya kaga babu ladabi a cikin wannan kalmar, babu ladabi dan wajen zaka girmama manzo Allah kuma ka kaskanta wani annabi, ba a yin haka. Wannan annabi yake hani, shi yasa ce kar ku fifita ni fifita wanda za ta bayi zuwa kaskanta annabawa.
لا سيما في
Awil gaddi minhu, ko kuma rintsewa a kansu a faɗi wata magana da za ta bayi zuwa jin kunyar wannan annabi, to ba daidai ba ne.
لا سيما في جهة يونس عليه السلام.
Musamman ma a fuskar nan ta annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi.
إذ أخبر الله عنه بما أخبر.
Domin dai Allah ya ba da labari da abin da ya ba da labari kan kissan nan ta annabi Yunusa.
قال يقال
La'alla ya kafi nafsi man la ya'lamu minhu bi zalika ghadadatun wa inhitatun min rutbatihi rabi'a. Tayu wanda ya ji labarin annabi Yunusa dan Matta sai ya ga kamar annabi Yunusa saryowa yayi daga darajarsa ko matsayinsa na annabta saboda rashin ilimi da ba shi da shi. Sai mutum dan rashin ilimin mutum da rashin saninsa da matsayin bayin Allah da kuma irin yadda zai kalli kissar annabi Yunusa, sai kamar annabi Yunusa ya faɗo daga darajar da Allah ya kai shi ƙololuwa a matsayinsa na manzo kuma mursali. Domin shi abin da ya faru kissa ce doguwa akan annabi Yunusa. Yana tare da mutanensa, yayi yayi su ba Allah, suka ƙi su ba Allah, yayi yayi su ba Allah, suka ƙi bin Allah. Har a ƙarshe Allah ya gaya musu cewa to fa ka gaya musu, in suka ƙi bin Allah, suka ƙi biyayya gare ka, Allah zai turo musu da azaba. Kuma idan azaba ta zo, ka fita ka bar su, ka ƙyale su. Shike annabi Musa ya zo ya ja kunne, ya ja kunne, azaba za ta zo, suka ƙi saurare. Har lokacin da Allah ya alkawari na azaba za ta zo, sai ga azaba, ga alamomin azaba sun bayyana, musibar ta taho gadan-gadan. Sai annabi Musa sai fita daga gari, ya kama hanya zai fita. To tafiyar je suka je nema annabi Yunus ya zo ya taimaka musu, ya yi addu'a Allah ya ɗauke azaba kar ta faru. Suka je suka tarar bayan, sai suka ce to ai abin da za mu yanzu, kowace uwa a raba ta da ɗanta, kowane uba ya rabu da ɗansa, na gabas yamma, na yamma su kudu, na arewa ai gabas, tarwatse kowa ai ta kiran Allah annabi Yunusa. Shikenan sai ko suka yi haka, hatta dabbobi da take da yarta sai a ɗauke yar, sai a nan da ita, sai a kaɗa uwar, sai kenan ya za ka ji kuka da ruri. To kaga sai hankali ya tashi, aka yi ta dajja, aka yi ta kuka, aka yi ta kai ƙara zuwa ga Allah. Shi kuma tuni annabi Musa ya fita. Tafiyar da yayi, su kwanan sun koma sun tuba wa Allah. Allah subhanahu wata'ala sai ya janye wa al'umma saboda abin da suka yi da kamun kawai da suka yi, sai ya janye musu azaba. Shi kuma tuni ya riga ya fita. Sanda ya tafi ya shiga cikin jirgin ruwa, suna cikin wannan bala'i da musiba. Annabi Yunusa yana cikin jirgin ruwa, sai Allah kuma ya musu afuwa, ya yafe musu. So da sai azabar ta kauce. To shikenan sai jirgin ruwa sai fara tangal-tangal, sai fara tangal-tangal. Yau da zai a kai ba iska ba, ba guguwar ruwa ba, ba igiyar ruwa ba, jirgin na neman ya halakar da mu. Kai wallahi akwai wanda ya laifi a cikin mu. To ya za a yi a gane waye zai ce shi ne laifi? Ballanta na ga annabin Allah ya san shi manzo ne, izini daga Allah ya fita, ga azaba nan. Kawai aka yi kuri'a sai ta faɗa kan annabi Musa cikin jirgi. Aka ƙara ƙuri'a ta faɗa kansa. Aka yi ta ce malam dole fa ka ƙura mu jefa ka ruwa, dole ka ƙura kawai mu jefa ka a cikin ruwa. Annabi Musa yana ji yana gani, kawai aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin ruwa. Da aka zo za a ɗauke shi, saboda imani na annabi bai ce a'a ba, bai ce ku bari ba, shi ya san aikin wanda yake. Jama'a ce da shi, iya shekaru ya ɗauka yana kira sun iyada, ga bala'i ya taho ya gaya musu riƙe, ya nemi izini wurin mahalicinsa ya ce ya fita, ya fita, ga wata musibar ta zo masa. Saboda haka waje gaya wuce a taimake shi babu. Kawai sai ya ƙyale, sai aka ɗauke shi aka jefa shi a ruwa. Wai an san dalilin da yasa aka jefa shi a ruwa? Wannan Fitowar da ya yi, su kuma sun yi imani, Allah ya yafe musu. Sai Allah ya, yaya za ka baro al'umma ta ka taho nan? Wannan shi ne abu, yaya za ka baro su sun koma zuwa gare ni, sun tuba, kai kana neman kauce musu? Wannan ne abu. Sai ka ɗauki ya jefa shi a cikin ruwa, ana jefa shi a cikin ruwa kawai sai Allah ya kawo wani kifi, sai ya haɗiye Annabi Musa. Yana shiga cikin kifin, yana shiga ruwan, yana zuwa bakin kifin, sai ya haɗe shi. Shikenan ya zauna a ciki, yana shiga kawai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ce na tuba, kai ne Ubangiji na madayanci, babu wani Ubangiji sai kai, dan kai nake kallo. Duk wannan abin da suke mun babu ruwana, kai nake kalla Allah. Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimina, ni ne maka ba daidai ba, shi yasa kai mun haka, ba daidai ne maka ba. Na gudu na ba al'ummata, kuma yanzu sun koma sun yi imani, su da aka ban koma ba. Ai an fahimta wannan abu. Shi ne Annabi Musa ya zauna yana ta tasbihi a cikin kifi, fala bisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. To idan abin da yake karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai dai kwana 41, a wata ruwaya 40 ba ɗaya, a cikin kifi a ne yake munajati da Ubangiji. Sai da Allah ya ga irin yanakar Annabi Yunusa da dangantaka da shi, kifin ko yana haɗe shi kuma ƙarƙashin ruwa ya zaman sa. Yayin da lokaci yayi, Allah ya ce to kifin ko ya dawo bakin hanya ya tofar da shi. Shine sai kifin kwana baznahu bil ara'i, sai kifin ya zo amansa ya fito da shi kuma ce to tashi kuma gurin mutanen ka, aikin zaka ci gaba da yi, ai ba tsaya ba ka irin wannan. Annabi ya ce to shine malamai suka ce annabi da ya ce kar ku fifita na kan Yunusa dan Mata, ni Allah ya ɗaukaka ni, ya yi Isra'i da ni, ya kai ni saman sammai bakwai, na je al'arshi, na yi munajati da Ubangiji. Shi ma Annabi Yunusa gashi a cikin kifi, a ƙarƙashin ruwa, a ƙasar ruwa, to kar ku fifita matsayina da matsayinsa. To Allah an fahimta?
إذ قال تعالى
An fahimci wannan ƙariyar? Domin kawai ne ta to shi ma kifi ne ya haɗiye shi kamar wata tawaya ce, ni kuma an ɗaukaka ni an na yi sama akan buraka. To kar ku ce za ku yi haka. A'a, duk lamarin Allah ne. Yanzu wani kana da miliyan 100, wani yana da ₦100, ya fi ka kwanciyar hankali da jin daɗi. Iya abin da Allah ya wani masa, in ka zo kaga inda yake kwana, kai in ka kwana sai dai ka tafi asibiti. Shi kuma da yake kwana har ya haifi ƴaƴayensa, har ya haifi ƴaƴaye da komai, a nan yake rayuwarsa. Kai kuma yau a ce wani ya zo ya kwanta a gurin da ka kwanta, wallahi malam sai an kai shi asibiti, ba zai iya ba. Amma kowa a cikin godiya yake ga Allah. Da ya je kasuwa ya tun ya murɗo baburinsa ko ya hau kekensa, nan zai zo, nan ne babban ɗakinsa, nan ne wajen shakatawarsa, a nan yake rayuwa, ko ba shi da wata damuwa a rayuwarsa, hankalinsa a kwance. To Allah da ya ba wancan shi ya ba wannan, kuma ya tsara rayuwar wannan kamar yadda ya tsara rayuwar wancan. Ai an fahimta.
إذ قال تعالى
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a haƙƙin Annabi Yunusa.
إذ أبق إلى الفلك
Fulkil mashhun.
إذ ذهب مغاضبا.
Fa zanna an lan naqdira alayhi.
فربما يخيل لمن لا علم عنده
Hadidatuhu bidhalika, wata iya wanda bai da ilimi sai ya zargi cewa Annabi Musa, Annabi Yunusa laifi yayi wa Allah, shi yasa Allah ya masa wannan. A'a, daraja ce Allah ya bayyana matasa.
الوجه الرابع.
Fuska ta huɗu da aka masa wa'annan hadisan.
منع التفضيل في حق النبوة والرسالة.
Shine kada a bambance ko a fifita tsakanin annabta da manzanci.
فإن الأنبياء فيها على حد واحد.
Domin duka dai annabawan Allah akan matsayi guda suke.
إذ هي شيء واحد لا يتفاضل.
Domin annabtaka aba ce guda ɗaya wadda babu fifici a cikinta, babu wani fifito a cikin annabta.
وإنما التفاضل في زيادة الأحوال والخصوص والكرامة والرتب والألطاف.
Abin da yake bambanta annabta, da annabta annabta ce, amma abin da yake bambanta ta kawai yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara kulawarsa ga wannan annabi, da irin yadda yake ɓanci annabin da matsayi a gurinsa, da irin girmame girmame Da martabobi da matsayi da ya tabawa wannan annabin, to shi ne kawai yake bambanta annabta, amma duk annabta sunanta annabta.
وأما النبوة في نفسها فلا تتفاضل.
Amma ita kanta annabtar akan kanta babu tafaduli a cikinta, babu tafaduli a cikin annabta.
وإنما التفاضل بأمور آخر زائدة عليها.
Kawai fifikon akan waɗansu al'amura ne da aka bayyana a baya wanda suke ƙari akan annabta.
ولذلك منهم رسل.
Don haka a cikin annabawa sai aka fitar da manzanni. Kaga manzo ai ya fi annabi.
ومنهم أولو عزم.
Ulu azmin, akwai a cikin manzannin sai kuma aka keɓance ulul azmi, ma'abuta ƙudurin aniya, su biyar.
ومنهم من رفع مكانا عليا.
Akwai daga cikinsu irin su annabi Idrisu, wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah ya ɗaukaka shi matsayi mafi girma da ɗaukaka. Matsayin annabi ne ya zo keta matsayin annabi Idrisu. To irin a wannan falala ce da daraja da Allah ya bashi, gashi annabi gashi manzo, kuma sai Allah ya ɗaukaka shi wata daraja da bai bayar ga wani annabi ba.
ومنهم من أوتي الحكم صبيا.
Akwai daga cikinsu kuma wanda yana yaro ma aka bashi annabta, kamar annabi ne annabi Yahaya, kamar annabi Isa, suna yara. Wa qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Haka ya ce tun yana zanin goyo shi kai ga muku ni annabin Allah ne. To wani annabi ko ba a yi haka da shi ba, sai da ya girma ya kai shekara 40 sannan Allah ya aiko shi ya ba shi annabta ko ya ba shi manzanci. Shi ko tun yana zanin goyo, kaga wani ƙarin daraja ce, ƙarin fifiko ne da Allah ya bawa annabi Isa wanda bai bayar ga wani annabi ba sai ga sayyidina Rasulullahi. Takallama fil mahdi nabiyyi Muhammad. Yadda annabi Isa yayi magana a zanin goyo, haka sayyidina Rasulullahi yayi magana a zanin goyonsa. Shi ba ma zarar magana kawai ba, a hadasal badara, wata ne ke ɗebe masa cewa suna zance da wasa. Yana fitowa duniya, shammatatul amlaku izwa za'atu, yana saukowa yake nan ya atishawa, suka ce, ya ce alhamdulillah, suka ce yarhamukallahu. Saboda shi da maganar sama ya zo sallallahu alaihi wasallam, ba tambayar sa aka yi ba. Shi ko annabi Isa fa asharat ilayhi, sai da ta nuna shi ma. Allah ya ce in an je ki magana kar ki ce komai, ki nuna shi. Fa asharat ilayhi, sai Allah ya bashi iko yayi magana. Shi ko Allah yana saukowa yayi atishawa ya ce alhamdulillah, malaiku ta ce yarhamukallahu. To shi kadai Allah yake wa irin wannan. Kaga wani ƙarin daraja ce akan abin da aka bawa wani annabi.
وأوتي بعضهم زبورا.
Akwai waɗansu daga cikin annabawa sai Allah ya ba su littafi, kamar Annabi Dawuda sai aka ba shi zabura.
وبعضهم البينات.
Wasu sai aka ba su wato annabta, kamar shi annabi Isa.
ومنهم من كلم الله.
Akwai kamar su annabi Musa wanda Allah yake zance da su.
ورفع بعضهم درجات.
Amma dai Allah ya ɗaukaka darajar wani a cikin tasu, shi ne Muhammadun Rasulullahi, shi ne manzan Allah. Shi kuma gaba ɗaya komai in ka cure su, to shi kuma darajarsa duk ta fita su. Sallallahu alaihi shine warafa ba'dhum darajati. Allah ya ɗaukaka wani a cikin su darajoji, darajoji, darajoji kan daraja duka, sai aka tattara kuma aka ba manzan Allah.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
قد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Kaji ba, wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Wallahi lallai tabbas na fifita wasu annabawan akan wasu annabawa, insha Allah.
الآيات.
Karanta ayoyin.
وقال.
Allah ya faɗa dai a cikin suratul Baqarati.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum daraja. Haka Allah ya ce na fifita wasu akan wasu. Sai sa fifikon nasa ba irin nasu ba ne. Shi darajatin darajoji ne aka yi ta daga manzo Allah, aka yi ta daga, aka yi ta dagawa, sai da kowa ya yadda annabi ya fi shi. Muntaha al-fadl fil awalim jama'a, ƙarshen magariyar take wanda Allah zai iya bawa halitta ita ya ɗauka ya ba manzo Allah.
قال بعض أهل العلم.
Ma'abota masana ilimi sun faɗa.
التفضيل.
Tafdilu a nan.
المراد لهم هنا.
Fi duniya, ana nufin a duniya.
وذلك.
بثلاثة أحوال.
Wannan fa ta fuskoki guda uku ne.
أن تكون آياته ومعجزاته أبهر وأشهر.
Ana nufin fifitawar da Allah ya wa manzan Allah a nan duniya ta hanyar ayoyi da Allah ya ba manzan Allah da mu'jizozin manzan Allah sun fi rinjaye, sun fi bayyana. Wanqadat ayu kullu nabiyyin bi qidaihi wa ma li hadha qida'u. Duk wani annabi yau babu mu'jizarsa a doron ƙasa, amma mu'jizar manzan Allah tana nan khalidatan talidatan dawwamammiya ila yawmil qiyamati. Mai zikir maulana jalil jalaluhu min as-sadiq al-masduq Ahmad naqluhu. Yana nan kalamu la yumallu minhu sama'uhu. Ko da yaushe Qur'ani kamar sabo yake, kuma har yanzu ba a gama tafsirin Qur'ani ba. Yanzu an za a fassara shi so 100, in ka zo taran sai ka ji fassarar abin da ba haka take ba. 100 haka za a fassara maka shi.
أو تكون أمته أزكى وأكثر.
Shi yasa abu na farko da malamai suka fifita manzo Allah a duniya shine ayoyi da Allah ya ba manzo Allah da mu'jizozi, to sun fi rinjaye kuma sun fi bayyana. Wasu kuma suka ce na biyu, an ta kuna ummatuhu, fifitawa da Allah ya manzo Allah ai a cikin al'ummar ta sani ba. Su al'ummarsa ta zamanto azka, mafi tsarkin al'ummatai. Domin akwai al'ummar da in ta yi zunubi a ƙofar gidanka ake rubuta laifin da kai. Akwai al'ummar da ta wuce in ka saba wa Allah a jikin goshinka za a rubuta sabon Allah da kai. Akwai al'ummar da Allah ya yi in ta yi najasa taɓa jikinta, kankare gurin take yi da ƙarfe ko da makoki har sai jini ya fito, shine tsarkin gurin. Kai ko kana cikin ummatu Muhammadin, za ka ce in ka saba Allah ma ba wanda ya gani ka tuba, zai ce a goge, ba ma wanda ko a kiyama ba za ka gani shi ba ko a kiyama. Saboda ne azka ummatu, mu ne mafi tsarkin al'umma, haka Allah ya ba mu. Kai najasa ta saba a jikinka ne za ka yi kawai ruwa za ka ɗiba ka wanke, magana ta ƙare, wani babu zai ji ba. Haka Allah ya rufa mana asiri ya suturta mu. Saboda me? Saboda manzon Allah. Wa aksaru, kuma mun fi yawa. Duk al'ummar da Allah ya kusan rabin alkiyama za mu zama kamar mu ne ma rabin alkiyama. Al'ummar manzon Allah kamar rabin alkiyama ne, haka za mu zo mun fi kowa yawa a cikin alkiyama. Dan kamar dai faɗa a cikin hadisi cewa idan alkiyama ta zo na annabin ma da mutum ɗaya zai zo wa Allah. Manzo Allah ya ce akwai annabin da zai zo shi kadai zai zo ya wuce wa Allah, bai da kowa bayansa. Ya ce amma al'umma ta idan ta taho sawadin ne azimu, za ga kamar daga girgije ake sauko mutane. Amma dandazon jama'ar manzo Allah ai ba za ta kirku ba. Ya ce to haka za a biyo baya na kuma in shige gaba. Al'umma ta tafi yawa. Yanzu sai Allah ya ce to na fifita ka akan sauran annabawa saboda yawan al'ummarka. Ya sa muka ma a hadisin da manzo sallama yake cewa tazawwajul waludal waduda fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyamati. Ku yawai ku auri mata masu haihuwa saboda in yi ku hayayyafa dan in alfahari da ku a filin alkiyama ga wajen sauran al'ummatai. Yawa da za mu to wannan population ɗin namu kullum in aka zo yanzu aka zo a kidayen nan sai ga abun ya wuce hankali. Ana wajen miliyan 200, ƙarshen an zo sai an ƙirga wajen miliyan 250. To kuma da shekara 10 ta zo aka sake yi sai ga mun kai miliyan 300. Sai ga mun kai miliyan 300. To mutum ɗaya sai gan shi da yaya 40. Mutum ɗaya ka gan shi da yaya 50. Mutum ɗaya ka gan shi da yaya 70. Shi kadai kuma. Ko duka duka shekarun nasu ba su haura 70 ba. Amma ya tara yaya 70. Yanzu kan wani shi ɗaya Bauchi an ce shekararsa 90 da wani abu, yana da yaya 90 da wani abu. Jika kurin da yake da shi sun haura 600. Da 'ya'yan jikoki. Shi kadai, zuriya shi kadai ya tara wannan. To ya kai kuma an biyo manzan Allah. Sai muka zama mafi girman al'ummatai, mafi yawan al'umma, saboda Allah ya fifita annabinmu. Na uku.
أو يكون في ذاته أفضل وأزهر.
Abu na uku da suka ce Allah ya fifita manzan Allah, tilkar rusul faddalna ba'dhum ila ba'd, ma'anarta Allah ya fifita manzan Allah a cikin annabawa dangane da zatin jikinsa. Cewa zatin jikin annabi Ya fi zatin jikin duk annabawa. Sannan siffar halittar manzan Allah ta fi siffar halittar duk annabawan da yake. Domin duk dai kyawu ƙarshen kyau a cikin annabawa yake. To shi kuma kyan da aka zuba wa annabi duk ya fi su. Ya ce Yusuf al-husna wa udiyan nisfa wa bi zalika nisfu tatannan nisa'u. Annabi Yusuf rabin kyau Allah ya bashi. Rabi sai mata suka fitini da kyan Annabi Musa. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna ne ma hadha bashara in hadha ne
illa malakun
wannan ba mutum ba ne, sai dai in mala'ika ne. Mutum irin wannan halittar rabin kyau suka gani. Wata rana manzo Allah sallama yana ɗinke rigarsa a cikin gida, sai na Aisha ta ga gumi ya tsatsafo masa, gumin yadda ya kyalli a goshin annabi. Na Aisha da ta kalla ta ce ina ma matan Annabi Yusufa goshin nan suka kalla, wallahi da sai sun yanka wuyansu. Aisha ta take gaya manzo Allah wannan. Annabi ya taso ya sumbace ta, saboda manzo Allah kyakkyawa ne, kuma yana so a siffanta shi da siffa ta kyawu sallallahu alaihi wasallam. To ta yi fifita wannan da Allah ya ce ya fifita manzo Allah, ya fifita su a tsarin jikin annabi da kuma zati yadda ya shirya wa annabi jikinsa. To ta yi da ya fi na sauran annabawa. Haka ne mana. Kaifa talqa ruqiyyakal anbiya'u ya sama'a ma dawala ya sama'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka
دونه وسناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إنما مثلوا
صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Kaifa talqa ruqiyyakal anbiya'u. Duk matsayin da annabawa suka taka, to ka kai ƙurewarsa ya Rasulullahi. Yaya ma za a kwatanta matsayin ka da matsayin annabawan Allah? A kai ne a gaba ya Rasulullahi. Ya sama an kai sama ne da ma ɗawalata sama'u, da saman ta dawo ƙasa saboda saman taka. Ɗaukakar ka ta wuce duk wata ɗaukaka. Lam yusawuka fi ulaka, annabawa ba su taɓa yin daidai da kai ba fi ulaka wajen darajar da Allah ya baka. Kad hala sanan minka dunahum wa sana'u, domin haske daga zatin Allah shi ya tsare maqamunka da maqamunsu. Innama masalu sifatika, duka annabawa kwatanta ka suke, wallahi kwatanta ka suke ya Rasulullahi. Masalu sifatika lin nasi, sifar ka suke kwatanta wa mutane. Kama masalan nujumal ma'u, irin yadda in sama ta yi haske, in ka sa ruwa za ka riƙa gano taurari a cikin wannan ruwa. To wannan taurarin na sama kai ne, taurarin ruwan da ake gani su ne annabawa. Kai kana can, amma ga siffarka a nan a cikin su. Wata magana da ya faɗa. Wanda ya san annabi ya san annabi. Mun gode maka.
وفضله في ذاته راجع إلى ما خصه الله.
Kaga kuwa fifikon manzon Allah a cikin zati nasa yana komawa ne zuwa abin da Allah yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi na girmamawa da irin keɓantar da Allah ya yi wa manzon Allah da yin zance da shi ko kuma badaɗantaka ko kuma ganin zatin Allah
واختصاصه أو خلة أو رؤية أو ما شاء الله من ألطفه.
Alɗabi ko kuma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufata daga cikin tausase-tausasen nan na Ubangiji.
وتحف
Wato tausase-tausase irin girmamawa ta ɓoye da Allah yake ba manzan Allah. Kariya, an gama shirya duk abin da za a shirya akan manzan Allah, sai Allah kawai sai ya ɓata shi. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sai ka siya Rasulullahi duk su gama haɗuwar, ni zan tarwatsa maka su da daddare. An gama yo Ahzabu, an shirya duk abin da za a shirya. Wa balagatul qulubul hanajir. Sahabbai an shiga tashin hankali da ba a taɓa ganin irin wannan bala'in ba. An yi tattar makakiya, an zo an ritsa annabi a cikin gari da sahabbansa. Dare yayi dare, manzo sallama ya ce kai ga sanya ne. Ya ce wa zai je gano mu shirin da suka yi? Wa zai je ya gano mu? Malam, aka rasa wanda zai iya miƙewa.
Saboda wa balagatul qulubul hanajir. Malam, tsoron fa ya zo makogaro, mutum yana kakkarma saboda bala'i. Gobe mutsike su za a yi. Su kuma babban tunaninsu yaya da numfashinsu za a zo a cin musu, annabi na cikinsu. Wallahi ba zai yi ba. To musiba ta kai musiba, har manzo Allah ya tura ɗaya daga cikin sahabbai ya ce je ya gano masa. Yana zuwa ya lallaba, ya lallaba, kai dai ka duba irin wannan halin da ake ciki. Amma yana zuwa Abu Sufyan ya ce, kai jama'a, na ji akwai baki a cikin mu, kowa ya kula da na gefensa, waye gefensa? Sahabin yana ce, kai waye wannan? Ya ce, a ni ne. Fito. To Allah ya kiyaye. Shi ko annabi cewa ai wa zai je ya gano mun me ake ciki? Sai da aka nutsu ya taso zai ji ya Rasulullahi, shirin da suka yi ya fita ƙarfin wasa, sama da mutum 10,000 a kan kayan faɗansu da kayan su kawai. Ce to babu komai. A daren kafin gari ya waye, Allah ya turo a guguwa da ƙura ta tattarwatsa su. Allah ya dinge musu ruwan wata irin ƙura mai zafi ta tattarwatsa tantin nasu. Dokin take ɗauka take wurgi da shi. Waye zai tsaya? Abu Sufyan ya ce, kai, wannan Allah Muhammadu ne ka ɗauki, kowa ya ta kansa. Haka suka tarwatsa, Allah ya tarwatsa manzo Allah su. Ba yaƙin aka yi ba, alɗafu ne kawai na Allah da yake kishin manzon Allah. Wallahu ya asmuka minan nas. Biyo shi suka yi za su riƙa tinkararsa da bala'ai da musibu. Abu Jahil sai ya tinkaro annabi, ya lallabo, ya lallabo da daddare. Annabi ya fito zai zama masallaci, ya lallabo ko annabi yana kewaye, ya lallabo kawai. Yana zuwa ta bayan manzo Allah kawai sai gosu musulmi guda biyu aka faɗa annabi sun yi kansa. Sai koma guje ana kai lafiya, yake wallahi shi abin da ya gani ya kusa ƙarfin wasa. Maciji ya gani daga kafaɗa annabi ya tashi ya baƙe wajensa. Shi ba yana ganin ya biyo ta bayan annabi yana so yi wa annabi ta'addanci. Alɗafun lahi. Wata rana wani yana bin Abu Jahil bashi, yayyay ya biya shi, yayyay ya biya shi, sai je kai manzo Allah ƙara a biya shi bashin sa. Sai Abu Jahil ya ce duk wanda za a faɗa a ji a faɗa ba zai bashi ba. Shikenan da ya zai ga annabi, wanda nake bi bashi, na yi kaza, na yi kaza, ya ke biya ni. Sai manzo Allah ce mu je. Yana zuwa ga su Walidu, su Mugirata, manya-manyan fasikai da kafirai. Abu Jahil yana tsakiyar, sai manzo Allah yana zuwa sai ce baya shi kuɗin sa kawai ɗaya yake kici sai miƙa masa. Sai da ya juya ya tafi, ya juya ya tafi, manzo Allah ya juya da mutum suka da ka ba mu kunya, ka ba mu kunya, ka gama cika baki, ga shi ya zo ka kasa. Ya ce a ba ku ga abin da na gani ba. Shi abin da ya gani Allah ya nuna masa. Da manzo Allah ya ce biya shi kuɗin sa, ya ce sai ga wani irin katon amalar raƙumi wanda in ya fito da bakin sa wuta take fitowa. Ya ce biya shi. Kawai raƙumin ya gani irin kamar zai gwabce shi. Annabi ya ce biya shi kuɗin sa. Kawai zai jira kuma ya ce biya shi kuɗin sa. Gwabce ya riƙe ki ke ki abin da ya gani kenan. Alɗafu na Allah a ɓoye da yake taimaka annabi, ba wani ne ya gani ba, ko ya ce kawai abin ne Allah yake wa annabi. Ba irin wannan ya ce to ya fifita manzan Allah akan sauran annabawa.
Saka da alkhairi.
وتوفي ولايته.
Wato hafi wilayatihi, da tsarabar da Allah yake yi ta kulawa da kariya a janabin manzan Allah.
واختصاصه.
Da ma yadda Allah ya dinga keɓance manzan Allah.
وقد روي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Haƙiƙa an rawaito annabin sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
إن للنبوة أثقالا.
Wallahi akwai nauyi a cikin annabta, akwai nauyi. Ka duba ne girma na sayyidina Rasulullah, sai ce shayyabatni hudun wa akhwatuha. Wallahi suratu Hud sai da ta sani furfura. Allah ce fastaqim kama umirta, ya ce sai da furfura ta tsoro. Ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa shakkar Allah, saboda ya fi kowa sanin Allah. Sanda aka fita za a yi yaƙin Badar, manzo Allah sallama yana addu'a sai da bargonsa ya faɗi. Abu Jahil a sai na Abubakar ya ɗauko bargon ya mayar wa da annabi kafaɗa. Ya ce Rasulullahi, ba an maka alƙawari za ka ci ba? Ya ce na sani, lallashin sa nake, lallashin sa nake. Allah kar ka bari a wannan iyaka al'umma kenan.
In ka bari aka kashe wannan al'umma, to an daina bauta maka. Su na fito da su kwai da kwarkwata, yayi addu'a, yayi addu'a, sai da mayafin annabi ya faɗi. Saboda tsoron Allah, saboda tsoron Allah. Sai na Rasulullahi ya ce annabta fa akwai nauce nauce a cikin ta da yawa.
وإن يونس تفسح منها تفسح الربع.
Hakika annabi Yunusa ya shimfiɗa ga ita irin shimfiɗan nan ta gwamar raƙumi.
وحفظ صلى الله عليه وسلم موضع الفتنة.
Shi yasa a nan sai manzo Allah ya toshe ƙofar waccan fitina.
من أوهام.
Man yasbiqu ilayhi bi sababiha, saboda zace zace na wanda zai yi gaggawa zuwa gare ta. Jarhun fi nubuwati, wanda zai iya suka annabtar annabi Yunusa. Sai manzo Allah sai ya faɗi wannan magana. Yana faɗa to ya rufe waccan ƙofa. Ba ka da fuskar da zaka soki annabin Allah.
أو قدح في اصطفائه.
Ko kuma ya ce zai yi suka a cikin zaɓin da Allah ya yi wa annabi Yunusa.
وخط في رتبته.
Wa haddon min rutubati, ko kuma ya saryo annabi Yunusa daga martabarsa ta annabi, cewa matsayin sa na annabi ya akai akai kaza.
ووهن في اسمته.
Da rauni a cikin ismar da Allah ya bawa annabi Yunusa.
شفقة منه صلى الله عليه وسلم على أمته.
Wannan fada annabi ya ce kan ku bibita ni akan wane dan jin kan al'umma ne, domin in ka raina wani annabin Allah ba zai maka afuwa ba. Eh, annabawa ne duk matsayin su guda a gurin Allah, wani dai ya fi ɗara wani, wani ya ɗara wani a wajen daraja da girma.
وقد يتوجه على هذا الترتيب وجه خامس.
Alƙali ya ce zan iya kawo ma fuska ta biyar a cikin wannan babi.
وهو أن يكون
Cewa ana da manzo sallama ya ce ana la aqulu, ya ce to raji'an ila alqa'il nafsihi, yana komawa zuwa ga wanda ya faɗi magana.
أي لا يظن أحد وإن بلغ من الذكاء
Wal ismati wat taharati ma balaga annahu khairun min Yunus bin Matta. Kai da kake magana da ku da kuka yi tambaya, dan kada ɗaya wanda ko ya kai matsayi duk inda ya kai a matsayin kaifin hankali da kariyar Ubangiji da tsarkin Allah, to kada ya zaton wai darajarsa ta kai matsayi ma irin na annabi Yunusa ɗan Matta. Yasa da shi annabi yake kai, kar ka ɗauka ka kai matsayin annabi Yunusa ɗan Matta da har za ka kamanta shi da wani abu, to kar kai haka. Yasa babu wani a cikin waliyan Allah ko waɗansu zaɓaɓɓu da matsayinsa ya kai matsayin annabi, ballanta na ya ɗara martabar annabi, babu.
لأجل ما حكى الله عنه.
Saboda irin abin da Allah ya hakaito a kissan nan ta annabi Yunusa.
فإن درجة النبوة أفضل
Ka ga fa darajar nan ta annabta afdalu, ita ce mafi ɗaukaka, wa a'ala, mafi girma.
وإن تلك الأقدار
Shi wannan matsayai na annabta anha habbata khardalin wala adna.
لم تهده
Duk abin da ya faru ga annabi Yunusa, duk abin da ya faru ga annabi Yunusa bai saryar da matsayinsa a gun Allah da darajarsa ba daidai da ƙwayar zarra. Annabi Sulaiman haƙorarsa aka yi daga cikin mulkinsa, ka manta shedan ya zo ya karɓi zobansa, haƙorarsa aka yi daga cikin annabta ta sa. Da yawa ga annabi ɗaya daga cikin annabi Zakariya, wanda shi yanka shi ma aka yi da zarto. To kakkai zaton wai irin wa'annan abubuwan sarayar daraja ce a wurinsu. A'a, afdalun nasi bala'an sai ce al'anbiya, wanda suka fi kowa taron gahumar karɓar bala'in Allah su ne annabawa. Annabi Daniel kuwa a tukunya aka sa shi aka dafa. Karki tsammanin wai kai kana na Allah ba za a dinga jarraba ka ba. Ka shiryi bala'i wanda Allah ya tun kawo maka, za ka nuna kai na Allah ne. Duk daɗin da kake ji wataran zai ƙare, duk wahalar da kake ɗanɗanawa wataran za ta ƙare, ko me kake ciki. So da ka kula.
وسنزيد في القسم الثالث في هذا بيانا إن شاء الله.
Alƙali ya ce nan gaba kaɗan a ƙismi na uku na wannan littafin zan ƙara bayani akan wannan matsalar, don bai kamata in ƙyale ta nan haka ba. Zan ƙare muku bayani yadda za a ƙara fito da daraja da martaba ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
فقد بان لك الغرض.
Haƙiƙa a nan Manufar da nake so in bayyana maka ta waɗannan hadisai da aka ce ka a bibita annabi akan annabi Yunusa dan Matta, ba wai yana nufin kar ka bibita annabi ba, annabi tun da ma ya fi su. A yana nufin kada ka kaskanta annabi Yunusa dan Matta ne.
وسقط بما هررناه شبهات المعترض.
Na zubar da shubhar masu inkari akan ɗaukaka annabi ko fifita annabi, to na zubar da manufarsa a nan, in ji alƙali. Yannan bayanin da aka yi to ya nuna maka cewa ba haka ake ɗaukar hadisin ba.
وبالله التوفيق وهو المستعان لا إله إلا هو.
Wabillahi tawfiq, dukkan dacewa ya tabbata wajen Ubangiji, wa huwa almusta'an, kuma dama shi ne abin neman taimako, la ilaha illa hu, ba wani Ubangiji sai shi. Allah ya ba mu albarka annabi. Domin zo ƙarshen fasalin kuma gobe za mu tashi sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya kare mu da san manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman sayyidina Rasulullahi. Allah ya dada mu, ya dada lamarin mu. Allah ya azurta mu da ganin annabi, ya azurta mu da ziyarar annabi, ya azurta mu da soyayyar manzon Allah. Dukkan wani wanda abu ta damuwa take damunsa, Allah ya yi masa. Dukkan wanda yake cikin wani yanayi ko wani hali mara daɗi, Allah ya kawo masa ɗauki. Dukkan marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ya inganta mana. Dukkan abin da ya damu wani a cikin al'umma, to Allah ya ɗauke masa saboda alfarma sayyidina Rasulullahi. Allah ya yi mana dukkan wasu mala'o'i da musibu da suke tunkarowa, Allah ya mana maganin su. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Mun kwamiti da suke ta ƙoƙari a wannan makaranta, to Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya karɓi abin da muke yi, Allah ya nuna wa manzan Allah, Allah ya sa annabi ya fi mu farin ciki, Allah ya bar mu da soyayyar nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب.